أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya ba mu wannan dama ta sauke wannan farali na sallar Juma'a. Muna kuma godiya ga Imam da ya kaddamar da wannan hutuba mai tarin albarka. Fatar Allah shi saka ta a cikin mizanin hasanati. Kamar da kuka ji cewa hutuba ta yau ta yi tsokaci game da saye da sayarwa a musulunci. Kamar da muka sani cewa musulunci ba abin da ya bari. Ma faratna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba wani abu face mun yi bayanin shi a cikin littafi. Mun ga aya wadda ta fi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani ta zo game da abin da ya shafi cinikayya, yarjejeniya ta cinikayya da za a rubuta cinikayya. Sannan mun ji Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Duk cinikin da ka sani duniya, yadda ƙa'ida take, duk cinikin da yake duniya halat ne, sai abin da shari'a ta zo ta togace. Ma'ana ciniki gaba ɗaya halat ne, wanda bai halatta ba shine ɗan kaɗan. Wanda bai halatta ba shine wanda akwai riba ciki, akwai cuta ciki, akwai cutarwa ciki, wanda ƙa'ida ta musulunci la darara wa la dirara, babu cuta babu cutarwa. Abinda za a sayar kada ya zama haramun ne, kada ya zama nama alade ne, kada ya zama giya ne. Abinda za a sayar kada ya zama ba naka ba ne, don saboda faqidu shay'i la yutihi, kamar da masu law ke cewa nemo dat, you can't give what you don't have, baka ba da abin da baka da. Wa'annan su ne ƙa'idodi waɗanda suka zagaye ciniki. Amma in ba haka ba, ciniki halal ne, ku je ku yi ta cinikayya, duka Allah ya halatta. Shine ma'anar wa ahallallahu al-bai'a. Allah ya halatta ciniki gaba ɗaya na duniya, amma sai aka ce banda riba, banda abin da ya shafi mushe, banda abin da ya zama ba naka ba, banda akwai abin da cutarwa, banda cutarwa duka. In wannan suka kammala, to sai ka ci gaba da cinikinka. Mun ji har wa yau a cikin hutuba irin albarka da take cikin ciniki, irin arzikin da Allah ya sa a cikin ciniki. Mun ji tarihin sahabin nan mai kuɗin nan, multibillionaire ɗin nan a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, cikin su shine Abdurrahman ibn Auf. Mun ji ɗan kasuwa ne, mun ji yadda ya shiga kasuwa Allah ya saka mashi albarka. Mun ji tarihin shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe ɗan kasuwa ne tun kafin a aiko shi, ya kasance yana kasuwanci ga Sayyidatina Khadija. Mun ji babban abokin shi, Sayyidina Abubakar, shi ma ɗan kasuwa ne. Don haka kasuwanci halal ne, Allah yana son masu kasuwanci. Sannan kuma idan za ka yi kasuwanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka kasance mai sauƙi idan za ka sayar, mai sauƙi idan kai za ka saya. Sannan kuma ana son tausasa wa mutum idan yana bin ka bashi. Don haka jama'a, wannan lacca ɗin ko wannan huɗuba ɗin wadda ta yi magana game da cinikayya akan musulunci, lalle al'amari ne wanda kullum yake zagaye gare mu. Muna kasuwanci, ko dai ka je ka sayo ko kuma ka sayar. Haka al'amarin mu yake. To haka abu ne wanda ya kamata mu koma mai nazari, mu san hukunce-hukuncen Allah game da abin da ya shafi saye da sayarwa. Bayan haka mun ji yau mun tashi da rasuwar wani babban malami, Malam Sheikh Dr. Ahmad Biyuki, Ahmad Bamba, wanda yake da Darul Hadis, wanda ya karantar da addini tun dawowar shi karatu a Jami'a Islamiyya yau wajen shekara 40 yana karantar da addinin musulunci. Duka littafan da ka sani wanda ummahatul kutub da ake ce ma as-sihahu sitta, Bukhari da Muslim da Tirmidhi da An-Nasa'i, Ibn Majah da Dawud, duka ya karantar da su, ya fassara su, kuma suna nan ana saurare, mutane suna amfana. Babban abin da yake burge ni da wannan malami shine Allah yana bubbugar da hikima a cikin bakin shi. Da yawa idan ka saurari wannan wa'azin wannan malami, da wahala bayan ilimin da zaka amfana da shi baka fita da wata hikima da Allah ya bashi ba. Mutum ne wanda Allah ya ba hikima, saboda na farko ga karatun, sannan kuma shekaru sun sauka, shi kuma Allah ya ce wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kasira. Yau yau ina sauraron wa'azin shi, sai da ni ji wata hikima Wadda ni dai a ɗan karatuna, takaitaccen karatuna, ban taɓa jin ta ba sai a yau yau inda wani yasa wani wa'azin shi. Allahu akbar. Fatar wannan bawa naka, ya Allah ka karɓi bakuncin shi, ya Allah ka ji kanshi da rahama, Allah ka sa ya huta. Har wa yau mun je a cikin wannan satin rasuwar wani babban mai kuɗi kuma mai kishin addini, ba Alhaji Bashir Usman Tofa. Shi ma babban mutum ne mai kishin musulunci da musulmi, ya gabatar wa musulunci gudunmuwar shi ba ƙarama ba, wanda irin yadda muka ji duniyar Najeriya ta ɗoka alhini na irin wannan rasuwar shi, ya nuna cewa mutumin kirki ne. Wanda daga cikin magabata yake cewa bambancin mu da mutanen ƙwarai, mutanen da ba na ƙwarai ba, shine a je a duba jana'iza. In ana son a gane abin, zaka ga jana'izar shi mutumin kirki, zaka ga mutane ko ina an taru, mutane suna, kowa yana son ya yi tarayya wajen jana'izar shi. Mu je mu ga jana'izar da aka yi ta wannan bawan Allah da wadda aka yi ta Sheikh Dr. Ahmad Biyuki. Fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya kyautata tamu, in tamu ta zo Allah ka ba mu guzurin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi